Maƙiya addinin Musulunci ba za su gushe ba suna yaƙar mu domin su juyar da mu da kan addinin mu da dukkan salo da dabaru da za su iya. Wani lokacin sukan yi amfani da salo na ƙarfi, ko dai ƙarfin jiki ko kuma ƙarfin makami. Wani lokacin sukan yi amfani da salo na ƙarfin tunani, wato su yi amfani da basira da zurfin tunanin da Allah ya ba su su shirya mana makirci. Idan kafiran da sun shirya makirci ga al'ummar musulmai, to kafiran yau su ne mafi tsananin makirci ga addinin Musulunci. Domin kuwa kafiran da sun samu al'umma mai ƙarfi, al'umma mai gaskiya, al'umma mai imani, al'umma tsayayyiya, al'ummar da ta riga ta katange kanta da tsoron Allah da kiyaye ƙa'idoji na rayuwa. Kaga kuwa cin nasara akan waɗancan ba abu ne mai sauƙi ba, ko da sun fara makircin, idan suka ga ba nasara dole za su sassauta. Amma irin wannan al'ummar mai taushi da suka samu, al'ummar da mu da kanmu muke kiran a zo a yi mana makirci, muke ɗaukar maƙiyinmu a matsayin malaminmu, muke ɗaukar salo na waɗanda suka saɓa wa addininmu a matsayin salo na wayewa. Kaga kuwa makirci a kanmu sai ya fi tsanani, domin kuwa mu ne muka ba da kai za a yi ta amfani da dukkan salon da aka san an jarraba a baya an ci nasara, da ma wanda aka jarraba akan 'yan baya ba a ci nasara ba, domin a ga an ga bayan mu baki ɗaya. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya tattauna akan yanda tarbiyyar 'ya'yan musulmi ta lalace a yau, yanda mutane suke ɓata lokaci wajen kallon fina-finai da sauraron labarai, amma kuma Alƙur'ani sun mayar da shi koma baya. Daga ina ne wannan makircin ya ɓullo? Ba shakka makirci ne daga wasu maƙiya waɗanda suka zauna suka tsara hakan.
Kwafin Alƙur'ani guda ɗaya. Suka ce, ina abin da ka zo da shi na bincike? Ce duk komai yana ciki. Ba mu fahimce ka ba, wannan Ƙur'anin musulmi ka zo da shi? Ce eh, shi ne ai. A'a, bincike muka sa ka, abubu hanyoyi da za mu bi mu karya musulmi gashi. Ya ce shi ne wannan ai. Ƙur'anin musulmi ce shi ne ai. Matuƙar musulmi suna karanta wannan Alƙur'anin, suna ganewa, suna aiki da shi, ba za ku yi nasara a kansu ba. Ya gama aiki. Matuƙar musulmi na karanta Ƙur'ani, suna ganewa, suna aiki da shi, ba za ku yi nasara a kansu ba. To yanzu ya za a yi? A ƙirƙiro abubuwan da za su janye mutane daga karatun Ƙur'ani. Da asuba mutum ya kamo BBC, ƙi minti 30 ta wuce. Muna ganewa? America minti 30 ta wuce, Germany 30, ina ne, Faransa 30, awa 2 sun tafi. Karatun Ƙur'ani na awa 2 na wasa ne? Tilawa awa 2 ta wasa ce? Majalisin da za a yi a koyi tafsirin Ƙur'ani na awa 2 magana wasa ne? Labarin wasanni, filin ra'ayinku, ra'ayi riga, faɗi sanka, in ta yi tuka-tuka na ƙurya kasha kashi, wato rashin mutunci iri-iri. Su kuma mutane suna suna jin daɗi. Da rana a dawo a sake kwashe awa 4, da daddare a sake kwashe awa 4. Nawa kenan? Awa 2, awa 2, awa 6. An zo bacci awa 7, neman abinci awa. Shi yasa za ga mutum santalele, mutum ya kai mutum amma bai iya fatiya ba. To kaji dalili.
Allahu akbar. To ƴan uwa, kafin mu ci gaba da sauraron jawaban malam, waɗannan bayanai da malam yayi da wannan abu da waɗannan maƙiya addinin musuluncin suka yi, abu ne da dama tun kafin su yi Allah ya ba mu labarin cewa mushrikan Makka haka suka gaya wa mabiyansu. Allah ya ce, wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Waɗanda suka kafarta suna cewa kada ku saurari wannan alqur'anin, ku yi ta hargowa, ma'ana ku yi ta yin lagau, wasanni da abubuwan wargi irin su waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da labaran hayaniyar duniya, la'allakum taghlibun, ko kwa ci nasara. Haka mushrikan Makka suka yi aiki da wannan wasicin. Sai lokacin da ake karanta Alkur'ani sai su kira mawaka a fara kiɗa, ana waƙa, ana fito, ana yin abin da zai kishiyanci Alkur'ani mai girma. To waccan wasiya ɗin kai ka ce ita ce waɗannan mushrikan na yanzu, ko mu ce maƙiya addinin Musulunci na yanzu, suke amfani da ita wajen rusa addinin Musulunci.
Muna ganewa? Bai iya kalmar shahada ba, to kaji dalili. Ana ganewa ai. Aka ƙirƙiri makarantun bokon nan, aka ba su ƙarfi, a yi su da safe zuwa la'asar. Yaro ya zo islamiyya yana haka, malam ya tsula mar bulala, ya ji ya tsani malam, ya tsani Ƙur'ani, ya tsani islamiyya.
To ya riga ya gaji, sai da la'asar. Idan ma aka samu inda wawaye suke da la'asar ɗin, sai a ƙirƙiro extra lesson, sai a kai ƙarfe 5. Idan zai tafi gida, sai a sake ƙara masa da assignment. Kuna ganewa? Yaro jaka, malam, yana jan jakar tana jan shi. Littafi, ina gaya maka, ka ga littafi ya fi 40. Eh, ya fi 40 na rubutu, na karatu, na zane, na janye-janye, ga iri-iri. Wannan duk ba wai da wasa aka yi ba.
Ba wai malam yana inkarin karatun boko ba ne, a'a, kawai dai yana faɗin irin wayon da Turawan mulkin mallaka suka mana wajen ƙwacewa karatun addini lokaci mafi tsoka, suka ba wa karatun boko, ta yanda mafi yawan lokacin ɗan adam zai ƙare wajen karatun boko ba tare da ya yi karatun addini ba. Idan kuwa ya kasance mutane zallar karatun boko shine abin da ya cinye lokacinsu na rayuwa, za su jahilci addininsu. Matuƙar kuwa mutane sun jahilci addininsu, kawai ilimin boko suka sani, to wannan ilimin zai zame musu jagora zuwa ga aikata alfasha ne, domin shi ilimin boko kawai zai nuna maka dabarun sanin yadda za ka sami abin duniya ne. Shi kuwa ilimin addini shine zai zame maka ɗan jagora a cikin rayuwa, ya nuna maka inda ya dace ka bi da inda bai dace ka bi ba. Idan kuwa ka jahilci addininka, to wancan ilimin boko ɗin za ka iya amfani da shi wajen zalunci da ta'addanci da ɓanna a ban ƙasa. Shi yasa za mu ga cewa da yawa daga cikin waɗanda suke yin wannan ilimin zalla, hakan baya hana su shan giya da zinace-zinace, zaluntar mai ƙaramin ƙarfi, mantawa da lahira, duk baya hana su wannan, domin wani ilimi ne na ƙwarewa kawai a cikin rayuwar duniya. Ita ko rayuwar duniya, ko da da Allah ya turo da annabawa, ai ya samu mutane suna da ƙwarewa ta fannin rayuwa, amma kuma yadda za su gudanar da rayuwar a tsari mai kyau ne ba su sani ba. To a nan ne fa aikin annabawa ya zo, domin kuwa annabawa sun zo ne don su shirya wa mutane rayuwa mafi kyau, su nuna musu hanyar da ya dace su bi, su nuna musu hanyar da ya dace su tafiyar da abin da Allah ya ba su daga cikin abubuwan duniya. Idan ka fahimci wannan, to za ka gane cewa haɗa ilimin addini da ilimin boko zai baka nasara mai girma a cikin rayuwarka ta duniya, kuma ana sa ran hakan zai zame maka silar shiga aljanna ranar gobe alkiyama.
Aka bullo da wasa iri-iri, ga wasan ƙwallo. Yanzu haka maganar da nake, musulmi na cike da gidajen kallon ƙwallo. Haka ne? Ga wasan damben Turawa, wrestling kuke sako me? To shi ma da shi. To kaji abubuwa iri-iri, ga fina-finai, ga wasan Hausa, ga wasan Indiya, ga wasan kaza. Ana ganewa? Malam, Alkur'ani dole ba zai samu shiga ba. Al'umma da take da waɗannan abubuwa, karatun Ƙur'ani gurinta bai taso ba. Kuma ba wai da wasa ake ba, an kirkiro ne. Yanzu wannan DSTV, ɗazu nake kallon wani analysis, akalla a Najeriya kawai sama da mutum miliyan nawa ne ko ɗari da nawa ne suna amfani da DSTV, sama da mutum miliyan 100. Banda kuɗin da suke samu a jikinmu a wata, mu ƙi ba da gudunmuwar ginin masallaci ko da makaranta, ko wannan ya ba da 3,000 DSTV, wannan ya ba da 5,000 ya recharge, wancan ya ba da 7,000 ya recharge, wancan ya ba da kaza. Yana so ya ga ƙwallo live. Turawa suna ƙwallo live. Ka karanta shafin la khaira fi kathirin min najwahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna azana al'an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Ga maganganu kwance. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi li yudilla an sabilillah. Ga yanan kwance. Yanzu malami mai wa'azi yana iya jin ina wannan magana ya ce ai bai waye ba ne, ƙyale shi, inda ya waye shi ma da bai ce haka ba. Saboda malami ne, amma irin waccan kyankyasar. Ana gane waye malami ne irin waccan kyankyasar. Malam, kiwal munawi'a, fawa iri daban-daban da suke kishiyantar wannan aikin namu, wasu mun san su, wasu ba mu san su ba. To samun waɗanda suke kishiyantar abin da muke yi, muna ginawa suna rushewa, ko shine kiwal munawi'a, wato power wanda suke wato opposition ɗinmu, su ne ‘yan adawan. Ya ce mislu wujudi nufudin ajnabiyyin qawiyin, misali a samu tasiri Na 'yan ƙasar waje mai ƙarfin gaske. Kaji ba ku gane ba. Mun san me tasirin 'yan ƙasar waje? Yanzu tasirin Amerika da Ingila, ka ce tasirin Yahudu, nawa ka sani akan musulmi? Eh, ai ga buɗe data sau 100 bai buɗe fallon ƙur'ani ba. Wannan faɗan sharrin jiya ne, ba wai tsohon sharri ba ne, ko ba haka ba? Wannan sharrin jiya jiya ne. Talabishin kuma ga mu da yanzu muna karatun addini, malam ta yiwu yanzu mata na TV suke kallo. Kai yanzu a ce gidanka ba a kallon TV, ko neman aure ka je za a baka? Ci a wannan mai tsananin addini ko a gidansa ko kallon talabijin ba a yi. Ce kai mutumin da ya ce kallon TV kafirci ne. Kuma wallahi bai ce ba haka ya faɗi ba, amma za a juyar da maganar. Jama'a kuna fahimta? Wato sharrin turawa a gidajenmu ba zai kirgu ba. Sabulun wanka idan ka ɗauko kana ɗagawa sai ka ga hoton mace tana maka dariya. Alhali mu shigar da hoto gidanmu haramun ne, kowane iri, in dai ba lalura ba irin wanda ke jikin aidikar da sauransu. Shi ma ka ɓoye shi ka rufe da tsumma ka je ka aji. Idan ka ɗauko ashana ka ga hoton ɗan biri yana kallon ka. Ana ganewa? Idan ka ɗauko littafin makarantar yara 'yan ƙwallo ne, ko ka ga wata mata ne irin matan nan masu talla kyau, in ta yi haka tana nuna kyau, an ɗauke ta hoto, ita ma ɗiyarka sai ta yi haka. Kaga littafi yana rusa karatunka. Sai dai in ka saye shi ka yage bayan ka yar a wajen mai sayar da littafi, amma in dai zaka bar shi da bangon shi su ke yi, to ba za su bari ba sun sanya wani sharri. Malam leda zaka gani liman yana tafiya da leda kamfanin giya ko kamfanin taba, ya je cefane, ana sannu liman yawa, ana ga yana ana abin nan. Ledar sigari, liman yana riƙe da ledar sigari yana yawo a kasuwa yana tallar taba, shi bai ma san yana tallar taba ba, kuma da kila yayi huɗu ba akan Yahudu, yanzu kuma yana wa Yahudu aiki yana tallar taba ko yana tallar giya. Wato idan aka samu mutanen nan sun shige mu, illar su ta riga ta keta mu, to wannan yana daga cikin tarnaki da ke zuwa daga kishiyoyinmu. To dole sai mun tsaya tsayin daka wurin faɗa da wannan tarnakin. Kuna gane jama'a? Dole sai mun yi tsaye, in ba haka ba ba za mu kai inda muke so mu kai ba. Ga dai talabishin, ga dai waya, ga rediyo. Ba fa cewa aka yi ba a kallon wa'annan ba, amma akwai yadda ake saita su a kalle su a amfana ba tare da sun cuci mutum ba. Ba maganar tsaraici ake ba. Yanzu ka isa ka je bakin titi ka dawo baka kalli tsaraici ba? Eh, kai da ka ga yadda Turawa suka haɗa mu da 'yan kudu a matsayin ƙasa ɗaya, suka raba mu da Nijar, kai ka san akwai wani sharri, domin ko kama mun fi da 'yan Nijar, ko ba haka ba? Yanayin al'adunmu ɗaya ne, muna auren su suna auren mu, addinin mu ɗaya, al'adar mu ɗaya, nau'in tafiyan mu ɗaya. Sai aka haɗa mu da waɗanda an haɗa ƙi haɗuwa, an haɗa mu mun ƙi haɗuwa, saboda akwai abin da bai haɗuwa. Ana ganewa ai, mutum ne gaba ɗaya ya saba maka ko ta ina, ka saba mishi ko ta ina, amma suka ce sai kun zauna tare saboda wata manufa. Eh, idan kuka tashi za ku yi addini, a ce a'a, ko ba ku yi adalci ba, ba ku kaɗai ba ne a ƙasar, ƙasar ai ba ta musulmi ba ce kaɗai. Eh. Wujudi hukumin askariyin almaniyin, daga cikin abin da ke bamu matsala a samu gwamnatin sojoji, sojoji masu tunanin Turawa. Yannan ba an yi gwamnatocin soja ba? Eh, yana da wahala kaga gwamnatin soja ba faɗa suke da addini ba, ko da ba kai tsaye ba, ko da ba a zahiri ba, a ƙasa suna wa addini illa, suna taɗiye shi. Wani yana cewa ka san idan talauci ya bugi mutum sai ta sambatu.
Gaskiya wannan gwamnati da ita gara sojoji. Bawan Allah. Kuma yana da gaskiya tun da wahala ya sha, sai dai ba daidai ya faɗa ba. Ana ganewa? Da sojojin nan da 'yan siyasan nan ɗan juma ne da ɗan, domin wuri ɗaya kai musu tarbiyya, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. An fahimta ai? Eh, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wuri ɗaya aka yi musu tarbiyya. Wato in dai mutum ba daga nan ya samo tunaninsa ba, malam, ba amfanin da zai maka. Sai dai kawai ku tafi tare, ka rage wa kanka cuta. Idan zai ma cuta 10, ka samu ta koma takwas ko bakwai, kaga ka rage wa kanka cuta. Shine karantarwar da Sheikh Gumi yake mana. Ko barna ɗaya za ka rage cikin 100, ka shiga ka rage. Ana ganewa? Amma bai nuna 99 nan fa ba su nan ba, suna nan suna aiki. A cikin 100 ka rage ɗaya, kai ka dai yi naka, ma'aziratan ila rabbikum, ka samu uzuri, amma cutar tana nan. Duk wanda ba islamiyya ya fito ba, ba addini bane yake haska tunaninsa, malam, karka tsammanin zai maka wani abun kirki. In ka ga wani abun kirki, to wannan daga Allah ne. Yawa, wa man wajada gaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. Yawa.
To dai yan uwa, kun ji jawaban malam, kuma nasiha ce mai amfani, nasiha ce ta gyara kayanka. Mu riƙe addininmu, mu dage da karatun Alƙur'ani da hadisan manzon Allah tare da jin wa'azuzzukan malamai. Mu je mu yi karatun boko, mu je mu yi kasuwanci, mu yi duk abin da ya dace mu yi domin gina rayuwarmu, amma kar mu kuskura hakan shagaltar da mu daga addininmu. Addininmu shine ɗan jagoranmu, da zarar mun rabu da ɗan jagoranmu, to za mu shiga cikin ɗimuwa.